Rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawaye na. Mitil ƙauni san ka nake da akwai magana a ƙirjina, ka tallafi rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawaye na. Imani kana zaune kana kallon zuwan kowa, kunne ɗaya ya wadace duka kana jin sallamar kowa. Ka ɗau Allah ka ɗau bayi kai kai ɗaya tak uban baiwa. Mufarriju assalamu alaika a sanda zuwan mu maulana. Salatun lahi thumma salamun khalqi su samu daidaito, su ban natsuwa su bani rabo da zai tafiyar da kokwanto. Idan ruhin ya raina jikin ina roƙon ka fuskanto. Nasara nasara Rasulallahi ka canza mun kamannina. Gaban ƙirjin da zai ɗauka cikin laɗafin kawan zance, gaban harshe mafi ladabi a alfarmar ka yardace. Da sirrin nan na sallata uɗa na alƙadarin ka gadace, tun kan na faɗa kake yi min yau ma kai min murabbina. Ka sa duka hadiman halarar su janye tsaro su ban fili, ka sa kudura ta bani iso a ɗauke mun shiga hali. Rijalul gaibu sai magana da umarninka alwali, tsaya min barzakhal a'ala ka ce a shigo da baƙona. Na numfasa cikin ladabi ina labai ka sha nema, idan jazaba ta zo ka riƙe ka ja ni jikinka mai girma. Ka wanke dukkanin zunubai da tsarkin nan na alfarma, ka zazzage zuciya ta ɗa ka ƙara zubi a ƙirjina. Mitil ƙauna san ka nake da akwai magana a ƙirjina, ka tallafi rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawaye na. Matsiraici ne ya zo gun mai sutura ya suturta mai nema, makishinci ne gaban mai shayarwa wai har yana kirma. Mai yunwa ne gidan da ake ta ciyarwa babu mai fama, matalauci ne gaban mai shi mai bayarwa dare rana. Ki kame zuciya ki natsu, a nan Allah yake komai, gini da shiri da zartarwa daga nan ne sai aka yi sammai. Jikin kowa a nan ya zube yana karɓa ga mai komai, ba wanda ya zo gidan ya rasa an san da dukan buƙatuna. A gafarcin Rasulallahi gaban ku na zo ina tuba, a sa kudura ta wanken zatina ba dan ina nan ba. Idan ka kawar da kai gabarina annabi to ba zan sha ba. A taito ka ta iban ya Rasulallahi ka share kukana. Ina aikin ina ladan da za su raka ni gun tsira, da ku na fake habiballahi gare ku na zo ina ƙara. Bayan ƙauna da soyayya to babu abin da ya yi saura, ku buɗe zuciyata ba komai sai ku masoyina. Sirarata na zo maka annabi kai ne mai suturta ni, makahona na zo maka babu ido yau zaka bani gani. A fankona na zo maka bani da komai san kashi na sani, idan so na zama uzuri ka kula ni da kanka maulana. Mitil ƙauna san ka nake da akwai magana a ƙirjina, ka tallafi rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawaye na. Da na ce assalamu alaika ka amsa mun faɗin farko, ina so zuciyata ma ta ji sautin naka sharan ko. Ka bani kafa mafi sauri ta zuwa halara na tattako, ku ja ni ku rungume ni ku sumbace ni ku shafi goshina. Idan zan so makar ku bari gaban iko ka Na ji ni jikinka alkafi, da umarninka in zauna, ka ce na yabe ka ya afi. Maɗalubu ka bani ilhama na faɗa da faɗin ka maulana. Anan zan tsaga ƙirjina na fito da gwalagwalan asali, na baitocin yabo na biya ɓuya sai ya fito fili. Na shafa ruwa na shafa taɓo, na bar hasken a can ƙoli, jikinka da nasu yayi daban, bare ruhinka babana. Na kira ka da bayyanar Allah, silar kowa abin nema, ta harshen ka yake magana ya gani da ganin ka mai girma. Da kai motsi ya ce shi ne, kana aikin yana yi ma, na ambaci tanadin ka na kunfa ya kuni da kyau a bakina. Sunanka kaɗai ake ɗorawa ruwa ya gudana ya yi daɗi. Yawon ka ɗigo guda sai ya shafa jahannama babu mai kauɗi. Duk inda ka sa ido nan ilahu yake kallo mafi faɗi. Idan ya kashe ka ce ka raya to ta rayu maulana. Mitil ƙaunin san ka nake da akwai magana a ƙirjina. Ka tallafi rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawayena. Kiyama ta riga ta tashi ana ta jiran ka sai ka zo. Idan baka zo ba an tsai da komai ko da rayukan sun zo. Idan da za ka ce wa saman ta taho ƙasa yanzu ta ruguzo. Idan ko ka ce a fasa kiyamar an fasa ta ba